Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da jimirin ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha tamu mai albarka, wato Mikiya 24. A wannan bidiyon namu na yau mun zo muku da sharhin fim ko kuma mu ce series ɗin nan mai suna Labarina, wanda aka saba kawo muku a kowane sati na ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, wanda kamfanin Saira Movies yake ɗaukar nauyin kawo muku ƙarƙashin jagorancin Darakta Aminu Saira. To abota kallon wannan shiri mai dogon zango mai suna Labarina. Kamar yadda muka gani a shirin da aka yi na wancan satin, mun ga yadda jaruman suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen taka rawa a ɓangaren da aka saka kowanne jarumi. To amma a sharshin da muka zo da shi na yau shine, na farko dai, idan ba ku manta ba, a shirin da aka yi na satin da ya wuce mun ga inda tattaunawar Maman Maryam da Maryam ɗin ta kasance. To kusan za mu iya cewa abin babu daɗi kam, domin kuwa daman idan ba ku manta ba, cikin shirin da ya gabata na wancan satin mun ga inda ƙawayen Maryam suka je wajen Maman Maryam suka haɗa fitina, domin kuwa sun je sun kai gulmar abin da ya faru tsakaninsu da mijin Maryam, wato MD Al'amin, da kuma ita kanta Maryam ɗin, domin kuwa Maryam na gurin aka yi wancan zancen. To hakan ta sa hankalin Maman Maryam ya tashi, inda a tallan da aka ɗora na wannan makon mun ga inda Maman Maryam ke faɗa ma Maryam cewa lallai sai ta rabu da shi, in kuwa ta ƙi bin umarninta to fa sai dai ta ɗauki ɗaya, ko mamanta ko mijinta, cewar Maman Maryam ɗin. Amma inda matsalar take shine, a dai wancan shirin da ya gabata kusan za mu iya cewa mun ga an kawo ƙarshen matsalar auren MD da jaruma Asiya, wato likitan MD, domin kuwa matsalar Asiya ta cikin gidansu ta ƙare, tunda har magabatan Asiya sun amince da maganar aurenta da jarumi MD kenan. Shin kuna ganin Maryam za ta iya rabuwa da MD ɗin ne ko kuma za ta haƙura da maman nata? Don haka muna jiran amsoshinku a comment section, inda yanzu za mu tafi kan sharshi na biyu. To idan muka je sharshi na biyu kuwa, idan ba ku manta ba, mun ga inda ƙanin MD, wato manajan masu wanke-wanke da share-share, wato Zaharaddin Sani, suke fira shi da wani abokinsa, inda abokin nashi yake bashi shawarar yadda za a yi su ci kuɗin kamfani domin su ma su gina kansu. To sai dai kuma wani abun mamaki shine, anya kuwa MD ba shirinsa ya yi saurin ganowa ba kuwa, duba da yadda muka gani cikin tallan da aka ɗora na ci gaban da za a yi yau, domin mun gani a cikin tallan cewa MD Al'amin da bakinsa yake faɗa wa manajan kamfanin gaba ɗaya cewa a saka ido sosai akan wannan manaja na cleaners, sannan ya ƙara da cewa duk abin da ya kama na hukunci ko ladabtarwa kar a saki a ɗaga masa ƙafa, a yi abin da ya dace a kan shi. Hakan ya tabbatar mana da cewa MD Al'amin ya samu labarin wani abu ko kuma ya gane ma idansa. A taƙaice dai za mu iya cewa yana da wasu hujjoji na faɗar hakan. Shin kuna ganin asirin manaja ne yake shirin tonuwa ko kuma dai yaya? Don haka ita ma wannan amsa muna jiran ku a comment section, inda muke so mu ji ra'ayoyinku, domin hakan zai ƙarfafa mana gwiwa wajen sakar muku bidiyo a kowanne sati, ko kuma mu ce sharshi a kowanne sati. Inda yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa sharshi na uku. To idan muka tafi sharshi na uku kuwa, za mu iya cewa mun ga Jamila na da na sanin abun da ta aikata, inda take tunanin da wanne ido za ta kalli mahaifanta, sannan da wanne ido jama'an gari za su kalle ta a duk lokacin da ta fita daga gidan horon gyaran halin da take ciki a yanzu. To abin tambaya a nan ita ma dai shine, shin kuna ganin Jamila har cikin zuciyarta ta yi wannan da na sanin, ko kuma dai kawai tana faɗa ne don a ji tausayinta? Don haka shi ma dai muna so mu haɗu da ku a comment section domin ganin amsoshin tambayoyinku, inda za mu iya ce muku duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai suna Mikiya 24. Sannan za ku iya bayyana mana dai ra'ayoyin naku a comment section. Sannan za ku iya danna subscribing da kuma liking a wannan bidiyo, sabida za mu na kawo muku sharshi a duk ranar da aka yi wannan shiri a kowanne mako. Sai mun haɗu da ku a wani bidiyon namu na gaba domin ganin yadda za ta kasance. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka mai suna Mikiya 24. Bisalam.